Da kuma buƙatarsu ta yau da gobe da buƙatarsu ta 'yan ƙasa. Dukiya kuma ba za ta samu ba, suka ce, sai an samu raya ƙasa da gina ƙasa, wato kula da albarkatun ƙasa, sai ya zanto akwai wannan. Suka ce kuma shi kuma wannan kula da gina ƙasa, imaratul ard, cewa ba za ta samu ba sai in akwai adalci. Haka adalci shi zai taimaka a samu iya gina ƙasa. Daga samun gina ƙasa ne za a samu dukiya, wannan dukiyar kuma da ita za a amfani wajen gina tsaro. Tsaro kuma shi ne yake riƙe mulki. Idan babu shi, to mulki zai zanto ba zai ɗore ba. Babu shakka ƙasanmu tana buƙatar waɗannan abubuwa duka. Muna fama da rashin kyan tsaro saboda me? Saboda dukiyar da ake ɗiba domin ba wa wannan tsaro muhimmanci, ana samun waɗanda suke yin sama da faɗi da wannan dukiya ko su yi wadaƙa cikinta. Hakanan ta kanta dukiyar an kasa gina ƙasa da ita, a raya ƙasa da ita, saboda babu adalci, saboda an kasa samun shugabanni waɗanda za su ji tsoron Allah su tsaya da adalci. Sama da ƙasa ba ta tsaya ba sai da adalci. Babu wani abu da zai tsaya a rayuwa sai da adalci. Saboda haka muke ƙara kira ga waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya danƙa shugabancin wannan ƙasa a hannunsu, musamman ma wannan sabuwar gwamnati da ta shigo, wanda yanzu take gina tsare-tsarenta, musamman kuma waɗanda aka danƙa wa alhakin tsaro. Kuma mun ga cewa waɗanda harkar tsaro ɗin nan ta zo take hannunsu ko aka danƙa musu a yanzu ‘yan uwanmu ne ‘yan arewa, wanda sun san irin rayuwar da muke ciki tun farkon al'amari har zuwa yanzu. Ba waɗanda za a je a ba su labari ba ne, waɗanda su sun san me yake faruwa. An ce daga cikin waɗanda aka bawa ko wanda aka bawa Minister of Defense shine mai girma tsohon gwamnan jihar Jigawa, Alhaji Badaru. Hakanan wanda aka ba shi ƙaramin minista na tsaro shine tsohon gwamnan Zamfara, Matawalle. To waɗannan dukkansu daga nan arewa maso yamma suka fito, Northwest, dukkansu kuma suna da wato masaniya da irin abin da yake gudana, musamman wanda ya fito daga Zamfara ya san irin abin da yake wakana na rashin tsaro, wanda yake Jigawa, ko da dai cewa Jigawa ba ta daga cikin jihohin da suka yi fama da rashin tsaro, to amma tana cikin yankin da yake fama da rashin tsaro a yanzu, shine arewa maso yamma. Saboda haka kaga ashe gagarumin aiki aka ba su, aikin da lalle ilalla su tsaya su ga cewa sun yi abin da ya kamata su yi ta yadda za su kuɓuta a gurin Allah. Ubangiji subhanahu wata'ala zai tambaye su akan dukkan wani abu da ya faru wanda ya kamata a ce sun ɗauki wani mataki akan wannan abu da ya faru. Allah zai tambaye su sun ɗauka ko ba su ɗauka ba. Babu wani wanda zai guje wa tambayar Allah subhanahu wata'ala, matuƙar dai ya yarda shi bawan Allah ne kuma zai koma gare shi. Allah subhanahu wata'ala yana cewa fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Tabbaci haƙiƙa wallahi sai mun tambayi waɗanda aka yi wa aike da kuma waɗanda aka aiko. Idan Allah zai tambayi duk al'ummomi kuma zai tambayi annabawan da ya aiko, to babu shakka ba wanda zai ji cewa zai kuɓuce wa tambaya. To ballantana wanda Allah subhanahu wataala ya bashi shugabanci a ƙarƙashinsa mutane ne miliyoyi waɗanda suke jiransa ga abin da zai yi na sauke haƙƙinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi wal imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku masu kiwo ne kuma kowa za a tambaye shi kan abin da aka bashi kiwo Annabi sai ya fara da shugaba, cewa shugaba mai kiwo ne, kuma sai an tambaye shi abin da aka ba shi kiwo. Haka kun ga an ba ku kiwon mutane da suke kuka da rashin tsaro da rashin zaman lafiya, to ku ji a ranku cewa lalle ilalla sai Allah ya tambaye ku akan wannan. Wanda duk yake gudun tambaya, kada a yi masa tambaya akan wannan abin da yake faruwa, da jinin da yake zuba, da mutanen da ake sacewa, da dukiyar da ake lalatawa, da jama'ar da ake hana su bacci, ake hana su nutsuwa. Wanda duk ya san ba zai iya ansa waɗannan tambayoyin ba, to ya haƙura, kai ya karɓi wannan shugabanci, ya bar shi a hannun waɗanda za su iya. Amma tabbas tun da dai sun yarda cewa bayan Allah ne kuma za su koma ga Allah, su tabbata a ransu cewa za a tambaye su. Allah ce wa qifuhum innahum mas'ulun, a tsayar da su, su waɗanda za a yi wa tambayoyi ne. Don haka ansar da mutum zai bayar ita ce abin da ya aiwatar a nan, gwargwadon ƙoƙarin da ya yi. Muna jan hankalinsu lalle ilalla su ga cewa sun yi bakin ƙoƙarinsu yadda za su samu uzuri a gaban Allah. A daina batun yanzu a bawa mutum kawai labari a takarda, a rubuta masa cewa ai komai yanzu lafiya, tsaro ya samu, ya zaci cewa wannan ita ce ansar da zai bawa Allah. Ya tabbata duk abin da zai zo gabansa yana da binciken da zai ya tabbatar da gaskiyar abin da za a gaya masa. Ya tabbata dukkan wani aikin da zai bayar, ya tabbata cewa waɗanda ya bawa aikin na farko sun dace ya ba su aiki, kuma sannan ya bibiyi aikin da ya ba su sun yi ko ba su yi ba. Sannan duk wani wanda zai yi sakaci akan aikin da aka bashi, to lalle a hukunta shi akan sakacinsa. Muna ganin yadda sojojinmu da jami'an tsaronmu, ma'aikata na cikin na fararen kaya da na waɗanda suke cikin kaki, irin ƙoƙarin da suke yi ba dare ba rana wajen su ga cewa an samu tsaro. To amma wannan ba za yiwu ba sai idan an samu shugabanni a sama waɗanda za su ba su goyon baya kuma su ba su duk tallafin da ya kamata su ba su, kuma a hukunta dukkan wasu waɗanda aka sani da sakaci akan aikin da aka ba su. Ta haka ne aikinsu zai nuna, wato zai bayyana, sannan kuma ya zanto mai amfani. Amma idan har zai zanto ana yin abin da aka ga dama a yi, sama ba ta tsawatarwa, ko kuma ana samun ɓarnar daga sama, to babu shakka za a jima ana cikin wannan hali. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yana tara duk abin da mutum ya yi, yana nan a rubuce a kundin littafinsa, kuma sai an masa tambaya. Shugabanci wani abu ne mai hatsarin gaske. Yadda muke ganin ana dafifi akan shugabanci, wallahi da waɗanda suke wannan dafifi sun san hatsarin da suke tunkara, to da wallahi za a riƙa bin mutane ne da wannan matsayi suna guje masa. Amma da yake ƙyale-ƙyalen da yake cikin shugabancin shi ake gani, ba a tunanin ƙarshen al'amarinsa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa za ku yi ta kwaɗayin shugabanci, satahrisuna alal imara, innakum satahrisuna alal imara. Za ku yi ta kwaɗayin shugabanci, wa innaha la amana wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama. Amma fa shugabanci amana ce, sannan a ranar gobe kiyama za ta zama wulaƙanci da nadama, sai wanda ya karɓi shugabanci nan da haƙƙinsa kuma ya sauke nauyin da yake kansa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa fa ni'matil murdi'a wa bi'satil fatima. Madalla da wato wannan shugabanci yayin da yake shayar da kai madararsa, za ka yi madalla da shi, za ka ji daɗi. Amma wa bi'satil fatima, lokacin da ya zo yaye ka, to a lokacin kuma za ka zo kana tir da shi, kana Allah wa rai. Farkonsa mutum zai ji daɗi, ya samu abin da yake so, ya samu wata ɗaukaka da yake ganin ya samu, to amma ƙarshen al'amari kuma zai yi da na sani da bai karɓa ba. To fatanmu Allah subhanahu wata'ala ya tsaya musu, ya musu jagoranci, ya kama hannunsu, ya haɗa su da mutanen ƙwarai da za su yi aiki tare, kuma su zanto masu jin shawara ne, masu tuntuɓar mutane waɗanda suka san cewa za su taimaka musu cikin aikinsu. Muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi jagoranci ga dukkan waɗanda aka ba su wani matsayi, Ubangiji ya ɗora su akan hanyar da take daidai, ya kinsa musu Tausayi na al'ummarsu, ya ɗora su akan hanyar adalci da gaskiya, ya cire musu kwaɗayin duniya da ainihin ƙyale-ƙyalenta da tunanin tara ta. Muna fatan waɗannan abubuwa da suke faruwa a ƙasarmu na tashe-tashen hankula da zubar da jini da sace-sacen mutane da hare-hare da ayyukan ta'addanci da ake fama da su nan da can, Allah ya kawo mana ƙarshen su. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yaye mana. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya.